وصحابته أجمعين, ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Talata, 16 ga watan Jimada al-Akhir na wannan shekara ta 1446 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yammaci na 17 ga watan 12 shekara na 2024 miladiya. Wannan masallaci Masjidul Rahma don ci gaba da darasi a cikin wannan littafi Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin. A darasin da ya gabata mun tsaya ƙarshen babi na 152. A yau insha Allah za mu tashi kan babi na 153. Allah ta'ala ya mana jagoranci. Mala ya ce babu jawazil buka'i alal mayyiti bi ghairi nadabin wala nihayati wala niyahatin. Babi da zai bayani akan halaccin kuka ga mamaci da sharaɗin kukan babu wato kalmomi na jahiliya, shine ma'anar annudubu a dunkule, kiran kaito, kiran bala'i, kiran mutuwa da lalacewa, kira wa kai bala'i da azab da ainihin masifa. Sannan kuma wala niyahatin, babu kuwa, babu ɗaga murya. Idan kukan babu ɗaga murya, kukan babu sauti, kukan babu wasu kalmomi irin na jahiliya, kalmomi da shari'a ta hana, to wannan irin kuka ya halatta wanda aka yi wa rasuwa in yayi shi babu laifi akan wannan insha Allah. Akai babin zai yi magana. Da haka shi kuka dama a galibi wani lokaci yana zuwa a yanayin ɗabi'a na mamaci. Wani lokaci in an ce yanayin ɗabi'a, kuka yakan zo maka a yanayin da baka tsammata ba, saboda wani abu da ya sosa zuciyarka ya ɗaga ma hankali, sai ka ga kana kuka, sai ka ga kana hawaye. To irin wannan kuka babu laifi yin sa ga musulmi. Asali ma wannan irin kuka ɗabi'a ce ko ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za mu ji a cikin hadisai da za mu karanta insha Allahu ta'ala. To amma kukan da yake irin na al'ada, wanda har a wasu ɓangarori har a yanzu suna yi a babin al'ada in aka yi rasuwa, musamman mata, wasu matan he sun zo dab da gidan da aka yi mutuwa ko ƙofar gidan ko sun gama shiga gidan har an yi shiru, sai kaga ta a samu irin wannan na'iha ɗin, sai ta kama kuka, ta kama irin wasu maganganu, tana faɗin ko dai nagartan shi mamaci ko alkhairinsa, ta yadda za ta yunƙuro da kukan waɗanda ma da kukansu ya riga ya tsaya. A al'adance haka ake yi a wasu wurare. To irin wannan kuka shi shari'a ta hana, shi shari'a ta haramta. A cika gida da ihu da muryoyi daban-daban. Malam ya bayani ya ce amma na'ihatu fa haramun ko amma niyahatu fa haramun, wato kuwa kukan mutuwa irin na al'ada haramun ne a shari'a. Kuma wasa ya ce fiha babun fi kitabin nahi insha Allah ta'ala. Malam ce ya kulla babi guda yana nan tafi, za mu karanta a wannan littafi da muke ciki insha Allah. Ya ce wa ammal buka, amma shi kuka, faja'at ahadis, hadisai sun zo kasiratun masu yawa bin nahyi anhu, wanda suka hana yin sa. Kuka irin wanda ke ɗauke da sauti, irin wanda yake ɗauke da ainihin wato murya da nuna tashin hankali. Hadisai da yawa sun zo da suka yi hani akan haka. Hadisai sun yi bayanin cewa wa annal mayyita yu'azzab bi buka'i ahli, mamaci ya ana azabta shi a dalilin kukan da iyalansa suke masa. Wahiya muta'awwilatun Wa mahmulatun ala man ausa bi, kuma irin wannan kuka ana ɗaukansa idan mutum ya san ana yi sai bai hana ba, ko kuma mutum ya ma yi wasici cewa a yi masa. To duk mutumin da ya san a ƙasarsu, a al'adarsu, in aka yi mutuwa ana irin wannan na'iha, ana irin wannan kuka na mutuwa na al'ada, to wajibinsa ne ya rubuta wasici ya ga iyalansa da abokan arziki: ni fa duk da na mutu kun ga irin wannan abun, to kar ku yi min shi. Duk ran da na mutu kun ga irin wannan abun da ake yi, kada ku min shi, ba na so. Dole ka hana. To amma mutumin da bai hana ba, ya san kuma ana yi, ko kuma ma yayi wasici ma musamman, misali watakila ba a yi, sai ci to ni fa in na mutu na ga ba a irin kaza da kaza, a yi mini fa. Me yasa ba kwa yi? Saboda ai hakan shine nuna jimami, shine kaza. To duk mutumin da ya wasici a yi masa, ko duk mutumin da ya ainihin san ana yi sai bai hana ba, bai wasici kar a yi masa ba, bai hana ba, to duk idan aka yi masa kuka bayan ya mutu, manzon Allah ya ce ana azabta shi a dalilin wannan kuka. Shine ma'anan muta'awwilatun wa mahmulatun ala man ausa bihi kenan. Duk mutumin da ya wasici ko kuma ya san ana yi kuma ya bari aka yi masa, to lallai zai sha azaba a dalilin wannan kuka da ake yi, da ake mashi. Amma wanda bai sani ba, bai san hukuncin ba misali, ko kuma a'a dama kwata-kwata ba a yi a al'adarsu, kuma bai yarda da abun ba, sai ya mutu kuma sai wata ta yi masa a dangin shi ko wani ya yi masa a danginsa, to wannan kukan da ya yi laifin zai takaita ne kadai kan wanda ya aikata, don shi bai sani ba, ko bai sani ba. Ma'ana kar ka san ana wani abu na barna, ka san za a iya yi da kai in ka mutu, sannan baka hana ba kafin ka mutu. Mun fahimci wannan? Baka hana ba kafin ka mutu, sai ka hana, sai ka hana. Lokacin da babanmu ya rasu shekaru 4 ko 5 da suka wuce, akwai wani mai ce masa kawu. Bayan an gama da kwana 2 kafin na uku, sai mai ce masa kawu zai same ni, ce to Modibbo, muna zaune muna can ƙauye, Modibbo kawu na fa akwai wasiyan da ya mini. Ya ce wani irin wasiya ya maka? Faɗa da wuri, baka faɗa ba har kwana 2, ai da ka gaya mini. Ya ce akwai ran da muka je gari kaza, muka je sadakan uku, sadakan uku suka je, irin wannan da ake bayan an yi kwana 3, da shi baban nawa da ɗansa mai ce mai kawo. Ya ce da ya je ya ga abin da ake yi, aka yi saukan Ƙur'ani, aka yi menene, aka yi menene. Ya ce tun a wurin da kafin su dawo sun fito hanyar ƙauyen kan su hau mota bakin hanya. Ya ce Muhammadu, ya ce na'am. Ya ce kaga in na riga ka mutuwa irin wannan abu kar a kuskura a yi mini. Ya ce Allah kawo, ya ce Allah kar a kuskura a yi mini, ba na so, ba sunna ba ne. Sai na ce to yanzu kana nufin dama kana tunanin za mu yi sadakan uku ne? Ai tun jiya, tun yaushe ba ga duk muna sallaman su ba, duk na sallami ɗan uwanmu ma, ai ɗan matan nan duk na ce musu kar duk kowace mai gidanta ba mai wuce gobe. Sauran duk wanda suke kusa ma na ce su kokkoma, an riga an gama. Na ce wannan kam dama ba za a yi ba, wasu suna ce ma za a yi ne. To magana ya tuna min ne, kaga ya ga wani abu ne da shi a fahimtansa da duk iya abun da ya fahimta ya ga ba a yi, bai san dalilin abun ba. To ɗan nashi mai ce mai kawu sai yake ce mini ai ga wasici da ya masa, ya ce kaga wannan abun, wannan abun in na riga ka mutuwa kar ka kuskura kana nan a yi mini, kuma ka gaya wa mutane ba na so, duk wanda yake nan misali. Na ce to Allah ta'ala ya tsare, Allah ya sauwaka. Lallai gaskiya ya gaya maka, babu dalilin yin irin waɗannan abubuwa a addinin musulunci, babu shi. Da haka abu abin da shari'a ta ce. To wannan misali ne na cewa in ka san akwai wani abu da ake yi a ɓangaren ku ko a wurin ku wanda bai dace da shari'a ba, kuma ka san ana iya yi maka bayan ka mutu, to kar ka yadda baka yi wasici ba, baka hana ba, sai ka hana. Mafo ka gaya wanda kake ganin wani in abu kaza wasici din kenan, ko a rubuce ko ka faɗa, ka gaya wani, ka gaya wani a iyalanka, kada a yi abu kaza, ko ba na son abu kaza, ko abu kaza ba na son a yi mini. Mutumin da ya yadda a yi masa ko ya san za a yi masa kuma sai bai hana ba, to in aka yi masa a bayan shi kukan nan da annabi ya hana, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ana azabta shi a dalilin wannan kuka da za a yi masa. Allah ka tsare mu, ka kare mu. Sai malai ce wannan inna ma huwa anil buka allazi fihi nudub.
Hanin ya tabbata ne akan kukan da akwai kuwa a ciki da kiran kalmomi irin na jahiliya wanda shari'a ta hana, au niyahatun, ko kuma kuka irin na mutuwa. Kuka na mutuwa wanda suke irin ɓangaren da ake su san yadda matan suke yi ko mace ɗaya ne za ta zo tana ihu, tana faɗan wasu kalmomi, wasu kuma suna maimaitawa, a cika gida da kuka, sai an yi shiru, wata ma in ta shigo ita ma sai ta jona, sai a ƙara ruɗewa, a ƙara ruɗe gida. Mun fahimta? Haka ake a inda ake irin waɗannan abubuwan, har ai kwana 3 nan wasu haka ake yi, wasu har kwana 7 ma za a iya, har kwana na 4 ma wata in ta shigo ba kuwa da ba ta nan, in ta zo shikenan sai a fara, ai wannan ƴarsa ce, ƴar ya mai ce mai kawu ce, ita ma sai a mata nata kukan. Ita mai kukan tana nan zaune, ita akwai kuɗinta da za a sallame ta. Duk wani danginsa in ta shigo sai an mata jimami ta hanyar ayi kuka, a faɗi alkhairi, ai wanci kin rasa wane ki, kin yi waye waye, irin waɗannan kalmomi, a sake wato sabanta jimami a cikin zukatan sauran matan su fashe da kuka. To irin wannan bai halatta ba, irin wannan baya halatta. Idan mutum ya san ana yi, wajibi ya hana kada a yi masa. In ko ya bari aka yi masa da saninsa, mana ya san ana yi bai hana ba, to fa wannan illar takan iya riskansa har kabari. Allah ka tsare mu. Mala ya ce wa dalilu ala jawazil buka bi ghairi nadbin wala niyahatin ahadithun kathira. Dalilai ko dalili da ya halatta kuka ko halaccin kuka wanda babu wato ihu a ciki, wanda babu kiran kaito a ciki, babu wato nuna nadama a cikinsa, hadisai ne masu yawa suna nan tafi. Hadisi na farko, mala ya ce an Ibnu Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ada Sa'ad ibn Ubada wa ma'ahu Abdurrahman bin Auf wa Sa'ad ibn Abi Waqas wa Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhum, فبكى رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلما رأى القوم بكاء رسول الله صلى الله عليه وسلم بكوا، فقال: ألا تسمعون؟ إن الله لا يعذب بدمع العين ولا بحزن القلب، ولكن يعذب بهذا أو يرحم، وأشار إلى لسانه. متفق عليه. Wannan hadisin an karɓo shi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yadda, shi da babansa duk sahabban ne, sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Abdullahi dan Umar ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ada Sa'ad ibn Ubada, ya ainihin je gaida Sa'ad dan Ubada, wato sanda yake jinya, yake bashi da lafiya, yana kwance. Annabi da ya zo tafiya gaida Sa'ad, sai ya tafi da wa ma'ahu Abdurrahman bin Auf, tare da shi akwai Abdurrahman dan Auf, akwai Sa'ad bin Abi Waqqas, akwai Abdullahi bin Mas'udin, Allah ya kara yadda gare su. Sahabban manzo ne sallallahu alaihi wasallam, dukkanin su manya. Wato a cikin wannan tawaga annabi ya je gaida Sa'adu, in ji Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar ya ce da aka je, annabi ya je ya ga yanayin halin da Sa'ad yake kai, yake ciki na tsananin ciwo da jinya. Fa baka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ga hawaye na fita a idanun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su sauran sahabban. Abdullahi dan Umar ya ce falamma ra alqawmu buka Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sauran sahabban da suka ga annabi na hawaye yana kuka, to su ma bakau, sai suka kama kuka. Faqala, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da su: ala tasma'una, ba kwa ji ne cewa, ba ku sani ba ne cewa inna Allah la yu'adhibu bi dam'il ayn, cewa Allah baya azabtarwa don an zub da hawaye? Mun fahimta? Baya azabta mamacin, haka kuma baya azabta mai yin kukan don hawaye ko kukan hawaye. Ba ku san da haka ba? Ma'ana annabi na bayyana musu hukuncin wannan kuka nashi da wannan hawaye da suka ga da wannan ƙulla da suka ga manzon Allah na yi sallallahu alaihi wasallam, cewa halal ne, Allah baya wato azabta mai yin sa. Wala bi huznil qalb, haka Allah baya hal abin azabta bawa don ya ji damuwa an masa rashi a zuciyarsa, ya ji damuwa ya rasa aboki, ya rasa ɗa, ya rasa ɗan uwa. Wannan damuwa da kunci da zai shiga, Allah ba zai kama shi da laifi akan wannan ba. Ba ku san da haka ba ne? Mana ana bayyana mana dole yanayinka na halittanka, in ka rasa makusancinka ka ji damuwa ko?
Haka Allah ya yi ɗan adam, inda akwai tausayi dole ka ji wannan, wataƙila ma har ka kai ga zub da mai ƙwalla a idanunka. To irin wannan zub da ƙwalla wanda babu ihu babu kalmomi, irin wannan jin damuwa duka babu laifi a shari'a. Allah bai kama mai yin sa, haka kuma bai shafan wanda aka yi wa. Abin da hadisin yake nufi kenan. Walakin annabi ya ce yu'azzabu bi haza, sai dai ana azabtarwa ne da wannan aw yarham, ko a tausaya, a ji ai jin kai da wannan. Ma'ana ne harshe. Annabi wa ashara ila lisani, manzala sai nuni zuwa ga harshensa. Harshe shine mai kiran kalmomin wailun, ko mai kiran mun shiga uku mun lalace, mai kiran wayo, mai kiran kaito, mai kiran kaza, mai kiran asiri ya tonu. Mafhum? Da harshe ake ainihin na'ihat, da harshe suke yi, suke ɗaga murya, ake jin su, suke faɗin irin kalmomi na wato jimami har su ainihin mai ingiza wasu zukatan wasu su sabanta musu kuka. Manzala ce ana azabtarwa ne da harshe. Kenan duk kukan da za mutum zai yi da shishshiki haka, mun fahimta, da numfashi haka, wanda bai faɗin wasu kalmomi na wayyo ko wasu kalmomi na jin haushi, abin da damuwa, wannan kukan bara babu laifi a kansa. Ba shi wancan hadisi ke magana ba, ba shi hadisin da ya ce ana azabta mamaci da kuka yake magana ba. Wani irin kuka yake magana? Yana magana kukan da wato muka sifanta a baya, wanda ake yin sa da sauti, wanda ake yin sa kuma da wato faɗuwa da tuma da yaga tufa da faɗin kalmomi irin na jahiliya. Da haka a taƙaice mutum ya kame harshensa ya zama mai haƙuri. Mun ji falalan haƙuri yayin da masifa ta sami mutum. Haƙurin yana da falala ƙwaran gaske, kuma mun ji yaushe haƙurin yake amfani. Lada da ake samu. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wanda hadisi yana nuna mana halaccin yin kuka ga mamaci, kukan hawaye ko kuma zub da ainihin ƙwalla. Mun fahimta, wanda babu ainihin kalmomi a cikinsa. Hadisi na gaba, wani Usama ibn Zaid radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama rufi'a ilayhi ibn ibnatihi wa huwa fil maut fafadat ayna Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam فقال له سعد: ما هذا يا رسول الله؟ قال: هذه رحمة جعلها الله تعالى في قلوب العباد، وإنما يرحم الله من عباده الرحماء. متفق عليه. Hadisi daga Usama dan Zaid radiyallahu an, dan lele manzo sallallahu alaihi wasallam, ko shi da babansa Zaidu, Allah ya kare da gare su. Usama dan Zaidu ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, rufi'a ilaihi ibn ibnatihi, wataran ya zo dubiyar wato dan wato jikarsa, dan diyarsa ta mace, ya zo mata dubiya, wa huwa fil maut, daidai lokacin da ya wato wannan jika nashi yana fama, yana ainihin ƙoƙarin wato ransa yana ƙoƙarin fita. Mun fahimta, annabi ya zo dubiyan yaron, kuma yaron yana fama da me? Yana fama da fitar rai, yana fama da wahalan fitar rai. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya dubi yaron, fa fadat aina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ga idanun manzon Allah yana kwalla, hawaye yana gangarowa, yana zuba daga idanun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu Sa'ad, Sa'ad bin Abi Waqqas ya daga ya dubi idanun manzon Allah sai ce: "Ah, ya Rasulullah, ma haza? Me wannan kuma? Da kanka kuka kake yi, ya manzon Allah?" Qala, sai manzon Allah ya ce wa Sa'ad: "Ya Sa'ad, hazihi rahmatun ja'alaha Allah ta'ala fi qulubil ibad." Wannan wani tausayi ne wanda Allah ya sa a zukatan bayansa masu tausayi. Wannan kenan ba laifi ba ne zub da hawayen nan don tausayi. Kaga yaro yana fama da fitar rai, ko dattijo yana fama da fitar rai, yana da fama da jinya, yana faman wahala, wannan tausayin ya sa kai kwalla, ko wani ɗan uwanka ko abokinka, babu laifi a kai.
Sawa'un jinyan ce ta yi tsanani kai kuka, sawa'un fitar ran ne, sawa'un bayan fitar ran ne tausayin ya sa ya motsa tausayinka ya motsu ya sa kai kuka, irin wannan kuka na ƙwalla babu laifi da irin wannan. Kuma ma hasali ma manzon Allah a wannan hadisin ya nuna cewa innama yarhamullah min ibadihi ruhama, kadai Allah na tausayin yana jin kai ne ga masu jin kai cikin bayansa. In kana son Allah ya tausaya maka, to ka tausaya wa na wata ɗan uwanka. Duk sanda kake tausayawa bayan Allah, to Allah zai tausaya maka. Mun fahimta? Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Masu tausayi Allah na tausaya musu. Haka ya ku bayan Allah, ku tausaya wa bayi ɗan uwanku da suke rayuwa a ban ƙasa tare da ku, ko kuma mahaliccinku da ke sama da ku sai ya tausaya muku. Da haka shi tausayi wata ɗabi'a ce da Allah ke halitta ta a zukatan bayinsa. Da haka in tausayi ya sa kai ƙwalla ba laifi. Mun fahimta? Hasali ma wannan ɗabi'a ce kyakkyawa. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa an ga yayi ƙwalla saboda ganin me halin da wani jikansa yake ciki. Da haka wannan ba matsala a ciki yin haka. Mun fahimta? Wato duk abin da ake ƙoƙarin nuna mana, mu yi ƙoƙari mu tsaya iya inda shari'a nan ta tsaye da mu, kar mu bi al'ada. Galibi kuka da ake yi da ihu, in ka duba masu yin, kai ka san al'ada ce, don wani kan ma yana yi don kar a ce bai yi ba. Wani ƙoƙarin tsabar zuciyarsa ta bushe ne ya yi kawai shi kenan. Wani kuma yana yi ne saboda bai san hukuncin abu a shari'a ba, da ya sani da zai kiyaye. Mun fahimta? Amma rasuwa baka yi kuka ba, ka ji jimamin abu a iya abun nan naka, wannan ba rashin imani ba ne ko? Ba rashin imani ba ne ba. Kai ƙoƙari ka yi control ɗin kanka, ka daure ka danne zuciyarka kan wannan jarabawa da ta same ka. To sannan kuma hakan ya same ka sai ka yi kwalla, wannan ma kuma ba laifi ba ne. Wannan irin yana yawa, wannan wata ɗabi'a ce da Allah ke halitta ta a cikin zuciyar bayansa ta tausayawa. Da haka ba laifi akan wannan insha Allah ta'ala. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Wa an Anas radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dakhala ala ibnihi Ibrahim radiyallahu anhu wa huwa yajudu bi nafsihi, faja'alat ayna Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tazarifan. فقال له عبد الرحمن بن عوف: وأنت يا رسول الله؟ فقال: يا ابن عوف، إنها رحمة. ثم أتبعها بأخرى فقال: إن العين تدمع والقلب يحزن ولا نقول إلا ما يرضي ربنا وإنا بفراقك يا إبراهيم لمحزونون. رواه البخاري ورواه مسلم بعض وروى مسلم بعض. Wannan hadisi an karɓo shi daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda. Anas ɗan Malik ya ce, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa da kala labnihi Ibrahim radiyallahu an, ya shiga kan ɗansa Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda. Daga cikin ƴaƴan manzo sallallahu alaihi wasallam akwai mai suna Ibrahim ko, wanda ainihin Mariya Kibbiya ta haifa, wanda shi kaɗai ne ba ɗa, wato wanda ainihin wanda ba Nana Khadija ta haifa ba. Sauran shida duk ƴaƴan Nana Khadija ne a ƴaƴan manzo Allah guda bakwai. To shi Ibrahim kuma su mazan duk sun rasu suna ƙananu guda uku, ɗan mata guda huɗu. Shi Ibrahim lokacin da zai rasu, manzo Allah ya shiga ya dube shi, ya ga halin da yake ciki, ransa na ƙoƙarin fita. Kawai sai aka ga idanu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna zub da ƙwalla, shine ma'anar tazarifan. Faja'alat aina rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tazarifan. Manzala da ya ga ɗansa yana fama fitar rai, yana fama da fitar rai, sai idanunsa suka kama zub da ƙwalla. Faqala lahu Abdurrahman bin Auf, Abdurrahman dan Auf sai ya ce manzon Allah, wa anta ya Rasulullah, har kai ma, har kai ma ya Rasulullah kana ƙwalla? Manzon Allah faqala sai ya ce wa Abdurrahman dan Auf, ya ce ya ibn Auf, sai kira shi da alkunyansa ko da laƙabinsa, ya kai dan Auf, innaha rahmatu, wannan ƙwalla da ka gani wata rahama ce, wani tausayi ne da Allah ke halittawa ko yake sanyawa a zukatan bayansa masu tausayi. Da haka ba saƙon Allah ba ne, ba laifi ba ne irin wannan kai ƙwalla Ganin naka yana cikin wani hali. Don damuwa da kaga ɗan uwanka na fama da ita kai kwalla ba matsala ba ce, babu laifi a kai. Summa atba'aha bi ukhra, annabi na cikin magana sai aka ga wani ƙwallon ya sake gangarowa kuma. Faqala, sai annabi ya sake sai ya ce, innal aina tadma, tabbas idanu suna hawaye, idanu na zub da hawaye, ma'ana ana cikin damuwa ko? Eh, ana cikin damuwa da kunci har ya kai ga ido na zub da hawaye. Wal qalba yahzun, zuciya na cikin kunci da damuwa da bakin ciki. Mun fahimta? Zuciya na da wato na cike da mai damuwa, shine alhazan. Wala naqulu, ya ce amma duk da haka ba abun da harshe zai ce illa ma yurdi rabbana, sai abun da zai yardar da Ubangijinmu, irin su inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ko irin su Allahumma ajurni fi musibati wa akhluf li khairan minha. Irin wa'annan azkar ko irin wa'annan kalmomi, to su ne kadai harshe zai faɗi, duk da ido na zub da hawaye, duk da zuciya cike yake fal da damuwa, to fa bare sa kuma a sauka shoulder ba, bare sa kuma a faɗi abun da bai dace da wato shari'a ba. Shine ma'anan magana ɗin, wala naqulu illa ma yurdi rabbana. Sai annabi ya ce wa inna bi firakika ya Ibrahim la mahzunun, ya Ibrahim, lalle muna cikin damuwar rabuwa da kai, muna cikin bakin cikin rabuwa da kai. Mun fahimta? Kaga ɗanka ransa na fita ko ya fita, gashi yana kwance ya zama gawa, a dole ka ji kunci ko dole ka ji wani damuwa, dole ka ji wani abu. To amma in akwai imani, akwai sanin shari'a, to wannan sai ya control ɗinka, sai ba ka sauka shoulder ba ko sai ka tsaya inda ya dace ka tsaya, ba ka tsallaka ba, duk da wannan damuwa da ake ciki. Rawahu al-Bukhari wa rawahu Muslim wa rawa Muslim ba'da. Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi, haka Imam Muslim shi ma rawaito sashin hadisin a cikin littafinsa. To wannan shi ma yake nuna mana duk damuwan da ka shiga ciki kada ya sa ka kuma saba wa Allah. Wasu da yawa damuwan ke sa su sabon Allah ko wasu da yawa damuwan ke sa wato ainihin su ƙi bin abin da shari'a ta ce, ko kuma damuwa yakan sa su su halaka kansu, su halaka kansu. A madadin damuwa ya same ka, ka yi ƙoƙari ka yi control, ka samu mafita. Amma ga damuwa sai ka ƙara wa kanka damuwa kuma. Domacin ƙara wa da kai damuwa ne a ce ga matsala ta same ka, maimakon ka yi haƙuri ka nemi mafita, sannan a madadin haka sai ka kuma ƙara jawo kanka fushin Allah. Mun fahimci wannan magana? Idan ka haƙura, Allah sai ya yarda da kai, Allah sai ya sa rubuta ma lada, sai a kankare ma zunubanka. Idan ka ƙi haƙura, rashin haƙurinka zai sa wannan damuwan ta kaune? Bare sa ta kau ba. In rasuwa ne, wannan rashin damuwa da ihu da waya duk bare sa mamacin ya dawo ba, ɗaya kenan. In hasara ce, damuwanka da za ka yi da raki duk bare sa wato ta dawo ba. Mafu to me ya kamata? Ka yi haƙuri don ka ci ribar wannan hasara da kai, in ma ta rai, in ma ta dukiya, in ma ta ko menene. Shine ma'anan wala naqulu illa ma yurdi rabbana. Mala ya ce wal ahadisu fil babi kasiratun fi sahih al mashhura, wallahu alam. Yace hadisan da suke bayani akan irin wannan hukunce hukunce suna da yawa, amma dai an kawo wanda waɗannan hadisan da aka kawo ya isa ga mai neman dalili da hujja da kuma sanin mai shari'a ta tanadar a wannan ɓangare, me ya halatta, menene ya haramta. In ya karanta hadisan nan zai fahimta insha Allah dangane da hukuncin kuka bayan mutuwa. Waɗannan hadisan za su ƙosar da buƙatar mabuƙaci akan haka. Allah ya datar da mu, Allah ya fahimtar da mu. Sai babi na gaba, mala ya ce wanda shine na 154. Mala ya ce babul kaffi amma yara fil mayyiti min makruh. Babi da zai magana akan cewa wajibi ne a kame, kada a bayyana abun da mai wato ana wato mai wankan gawa ko mai taya mai sa hannu a wanke gawa, shari'a ta hana ya ga wani abu ko su ga wani abu a jikin mamaci wanda yake abun ƙi ne na a faɗa, sannan su zo suna faɗa. Wato ana buƙatar mai wanke gawa ya zama amini, ya zama amincicce, ya zama mai kamewa.
Ya zama mai suturcewa, kada ya zama mai surutu, kada ya zama mai faɗin duk abin da ya gani, bai iya haƙuri, bai iya yin shiru, kada ya zama haka. Ana son mai wanke gawa, wanke gawa yana da falala ko? Da haka na daga cikin abin da zai sa mutum ya samu wannan falala da daraja, mutum ya kiyaye abubuwa guda biyu. Ya kiyaye duk abin da yake ma ya ta'allaku bi halihi, ya kiyaye kuma nau'in ma ya ta'allaku bi jasadihi. Abubuwa guda biyun nan ya wanke gawa dole ya kiyaye su. Duk abin da ya shafi hali na yanayin da ka ga mamaci mara kyau, wajibi ka suturce, kar ka faɗa. Haka kuma duk abin da ka gani na sifa yanayin jiki ko a jikin ɗan adam, jikinsa na tabo ko na ciwo, mafhum, ko na rashin cikan halitta, kar ka faɗa. Dole ka rufe wannan, ba a son ka faɗa wa kowa. Wannan amana ce da ainihin ya wajaba akan duk wanda ya wanke gawa ya kiyaye ta. Ma'ana abin da ya shafi halin gawa, mun sani, Allah ka sauwaƙa ka kare. Duk mutumin da ya mummunan cikawa, jikinsa yana canza, musamman fiskan shi. Fiskarsa zai canza, fiskar za ta yi baƙi, fiskar za ta yi wani irin kala haka. Mun fahimta? To malamai suka ce ko da ka ga wannan mamacin gawan da ka zo wankewa fiskar ta ya canza, ya yi baƙi, ya zama wani abun tsoro-tsoro, to kar ka wanke gawan an naɗe an kai kuma ka zo kana faɗa, kai wani nan ya yi mummunan cikawa, kun ga fiskarsa yadda ta zama, kun ga kaza. Don baƙin fiska da munin fiska yana daga cikin alama da ke nuna me khatimatu su. Allah ka tsare muka kare mu. Allah ya gaya mana yawma taswaddu wujuhun, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Allah ya gaya mana wujuhum yawma idhin musfira dahikatun mustabshira wa wujuhun yawma idhin alaiha ghabara tarhaquha qatara. To kamar yadda a kiyama haka fisaku suke zama, haka tun a mutuwa ne abun alama yake farawa. Da macin man mata faqad qamat qiyamatu. Tun daga lokacin mutuwa na ake fara bin matakai na tafiya lahira ko? To tun daga lokacin ake fara samu, in abu tafiyan tana da kyau tun a lokacin mutum zai fara ganewa. In tafiyan tana da muni, Allah ya sauwaka, to tun a lokacin mutum zai gane fa akwai matsala a tafiyan nan. Da haka yana daga cikin amana na mai wanke gawa, in ya wanke gawa ko da ya ga halin gawan ya canza ko mummunan abu a halin gawan, ya kame bakinsa. Ɗaya kenan. In ya ga wani abu a jikin gawan na katon tabo, ciwon kuturta, wani menene, duk wani abu da ya gani na mummunan abu ko ciwo, sai ya ce ka sutura, kada ya zo yana cewa ka ashe da masu sutura mutane ka gansu kawai, wani da zai tube ka gan shi ba za ka iya cin abinci ba. A'a, to wa ya sa ka? Wa ya ce ka faɗi ka me ka gani a jikinsa? Ba a ce ba, dole ka kiyaye. To abubuwa guda biyu nan dole mutum ya kiyaye su, kada ya bayyana. Bawan Allah na gari in ya mutu, za ga fiskarsa tana haske, tana ƙyalli, fiskarsa a sake, alaman me? Yana daga cikin alama na kyakkyawan ƙarshe kenan. Kyakkyawan ƙarshe, Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Hadisi da malam ya kawo cikin wannan babi, an Abi Rafi' Aslama maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala man ghassala mayitan fakatama alaihi ghafara Allahu lahu 40 marra. Rawahu al-Hakim wa qala sahihun ala shart Muslim. Wani hadisin an karɓo shi daga Abi Rafi' mai suna Asalam, wanda maula ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya qala, ya ce man ghassala mayitan, duk mutumin da ya wanke gawa, ya wanke mamaci, fa khatama alaihi, sai ya rufa mai asiri na yanayi da ya gani, bai je ya faɗi ba, bai gaya wa kowa bai riƙe amana. Mafhum? Ma'ana yanayi na hali ko yanayi na jiki, sai ya rufe, ma'ana ya suturci. To ga abin da Allah zai masa, manzala ce gafarallahu lahu 40 marra, Allah zai masa gafara sau 40. Allah zai gafarta masa sau 40. To ko sau ɗaya ba ya haye ba, to za a gafarta masa sau nawa? Sau 40, dalilin wannan aiki da ya yi na wanke gawa da kuma suturce sirrin wannan gawa ɗin. Wannan hadisi rawahul Hakim, Imamul Hakim ya rawaito shi, Imam Hakim ya ce hadisi ne sahihi ala shartu Muslim, wato akan sharaɗin Muslim. Ha kuma Imam Hakim ya kawo shi a Mustadrak ɗinsa, sannan kuma Imam Albani shi ma ya kawo hadisin a Ahkamul Jana'iz, wanda yake nuna ingancin hadisin da cewa haƙƙi ne na mamaci ga mai wanke shi ya suturce masa duk abin da ya gani wanda yake ba mai kyau ba. Mana kada mutum ya wanke gawa ya ko yanzu kuma zo yana ta ba da labari a kanta, ba daidai ba ne. Amma malamai suka ce to idan kuma kyakkyawan abu ka gani fa, wannan babu laifi ka zo ka faɗa. Abin da ake so ka ɓoye shine mai munin abu. Amma da ka zo wanke mutum sai ka ga mutum gashi nan fiskarsa kamar ma dariya yake, sai ga mutum gashi nan kawai gashi nan yana ƙyalli, ka ga yanayinsa ko har ma wani kamshi kamshi ka ji yana yi, mun fahimta, kominsa sai abun yake burge ka, ka ji yanayin, ka ga yanayinsa dai kamar ma ba zare ransa ba, misali kenan. Sai ka zo kana faɗa, kai wane nan annuri yake yi, kamar wani sheƙi fiskarsa take yi, sanda yake rayuwa fiskarsa ba ta ƙyalƙyali haka kamar yanzu. Wannan ba matsala a kai. Mafhum? Malamai suka ce wannan ba matsala a kai. Abinda ake so kar ka faɗa shine mummunan abu da ka gani tare da shi, mummunan abu da ka gani a jikinsa, mummunan abu da ka gani a yanayinsa, to wannan shi aka wajabta ma ka ɓoye. Amma kyakkyawan abu wannan alama ce, bishira ce, albishir ne. Malamai suka ce hikimar cewa babu laifi a faɗi kyakkyawan abu saboda duk wanda ya je zai kam wane to Allah ji kansa, Allah dai sa ya huta, mana za a ƙara me yi masa addu'a a dalilin alamu na kyakkyawan cikawa da aka ga ya tafi da shi ko yake tattar da shi a jikinsa, sai ya ƙara samun addu'an alkhairi da fatan alkhairi a wannan tafiya nashi da yi. To wannan shine hikima da wannan hadisi shine malam ya kawo a wannan babi wato mai albarka. Sai babi na gaba, malam ya ce babu salati alal mayyiti wa tashyi'ihi wa huduri dafnihi wa karahati ittiba'in nisa'il janaiz. Babi da zai magana akan abubuwa kamar haka. Na farko zai magana kan hukuncin sallan gawa. Na biyu zai magana akan hukuncin raka gawa da wato zuwa binne shi ko. Sannan zai magana akan hukuncin shin ya halatta mata su je su raka gawa ko bai halatta ba. Wa qad sabaqa fadlu tashyi, mala ya ce falala na raka gawa ya riga ya gabata. Ma'ana an ce gawa mamaci kenan ko. Falalan raka gawa daga ciki ana buƙatan mutum ya ɗau izina. Sanda duk kaga an ɗauki gawa kuna tafiya a ƙafa ko a mota, babban abin da ake so bayan ladan da zaka samu kuma ka ɗau izina, ka ji cewa wata ran kai ma za a ɗauko ka, sai ka ga to menene ka tanada wa kanka. Saboda kullu ibn unsa wa in talat salamatuhu yawman ala alati hadba'i mahmudu. Duk ɗan da mace ta haifa, duk tsawon rai da yayi, sai an waye gari an ɗauko shi akan makara ya mutu. Ko hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Da babu kai, to kuma za a waye gari za ka zo ka tafi ka ɓata, kamar yadda ka bayyana da babu kai aka san ka, za kuma a waye gari ka me ka ɓata a mance ka. Kake tuna irin wannan don ka gyara kurakuranka, kake tuna irin wannan don ka ƙara himma akan kyawawan aikinka. To sai lada da daraja na raka gawan shi ma ka sa shi a ranka sanda kake raka gawa. Kar ka je yu ka dawo kai baka san me kai ba, ibada ce ko ba ibada ba ne, akwai lada ko ba lada. A'a, duk sanda kake raka gawa kake jin ibada kake yi, kana aikata umarnin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na farko na nuna daraja da falalar raka gawan gashi nan. Wa Nabi Hurairah radiyallahu an qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man shahida janazatan hatta sulliya alaiha falahu qiratun wa man shahidaha hatta tudfana falahu qiratani. Qila wa mal qira wa ma qiratani? Qala mislu jabalaini al'azimaini. Muttafaqun alayh. Hadisi daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Abi Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce man shahida janazatan, duk mutumin da ya halarci sallan gawa, ya halarci wurin gawa, hatta tudfan, hatta sulliya alaiha, har aka mata sallah, falahu qiratun, yana da qiratin lada. Wa man shahidaha hatta tudfana, wanda kuma ya raka gawan har aka binne, bayan an yi sallah da shi kuma ya raka aka binne gawar, Falahu qiratani, yana da qiradi biyu. Qila, sai aka ce, wama qiratani, menene qiratani ya Rasulullah? Qala, sai manzala ce, mislu jabalaini al'azimaini, misalin duwatsu guda biyu manya manya, su ne misalin wannan, misalin duwatsu guda biyu manya manya, manya manya. Mun fahimta? Rawahu muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. To yanzu a ce maka in ka raka gawa za a baka zinariya kamar tulin masallacin nan kawai, kamar girman masallacin nan ko cikon masallacin nan kawai. In ka je aka kai gawan da kai za a baka, bara mu gane zinari ba mako, a ce za a baka naira ɗaurin dubu dubu kamar cikin masallacin nan. Mun gane jama'a, ya kai darajar zinari cikin masallaci? Yau wato a ce nairan kawai dubu dubu, duk rashin darajanta, a ce an cika ma ita da ka ci tumbin masallacin nan gaba ɗaya, ɗan dubu dubu ne ɗauri a cike za a baka a sakamakon ka je ka yi sallan gawa, za a baka cikinsa kwatan tamkansa sakamakon ka je an binne gawa da kai. Don Allah ya kuke gani? Gara ɓasar ta kai ko bata kai ba? Ta kai. To ba wannan ake magana ba, wannan ɗan ƙaramin misali ne, wannan ɗan ƙaramin misali ne. Mun fahimta? Ladan da ake magana ɗin ana sifanta wato da zinari tulin dutsen Uhudu, kamar da za mu ji a hadisin gaba, tulin girman dutsen Uhudu. Mun fahimta? Manzon Allah ya ce wa anhu, daga Aba Huraira din radiyallahu an, Allah ya kara masa yadda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce, man ittaba janazata muslimin, duk mutumin da ya raka gawan musulmi, imanan, yana da imaninsa, wahtisaban, yana mai neman lada da raka gawan, bai je don riya ba, bai je don a ce wani ma ya zo sallan gawan wane ba, wa kana ma'ahu, kuma sai ya haƙura ya ta kasance tare da gawan hatta sulliya, aka mata sallah, wa yufraga min dafniha, kuma aka je aka binne ta, to fa innahu yarji'u min al-ajri bi qiratayn, zai koma shagonsa, zai koma gidansa, zai koma ofishinsa da kikkiɗin yankin lada guda biyu a hannunsa. Kullu qiratin, dukkan kira yanki ɗaya na ƙiraɗin lada, mislu Uhudin, kamar girman dutsen Uhudu. Malamai suka ce mafi ƙarancin kenan, mafi ƙarancin ƙiraɗi ko dumbujin ladan da za a baka, za a baka kamar girman dutsen Uhudu. Dutsen Uhudu aƙalla faɗinsa ya kai kilomita 7, arc ɗinsa kenan, tsayinsa kilomita, ko mu ce faɗin kilomita 7, abin nan 2 zuwa 3, wasu ka ce 3 ne cikakke ko 2 zuwa da wani abu, bai cika 3 ba. Sannan tsayin kilomita 7. Mun fahimta? Kilomita 7. To don Allah irin wannan tuli a ce maka misali, ko da ba a faɗi yawan tudunsa ba, wanda tudunsa haka ya kai kilomita 1000 da wani abu. Mun fahimta? A ce maka tulin wannan za a baka na lada ninki biyu a dalilin zuwa sallan gawa da binne ta. Kuma a haka malamai suka ce mafi ƙarancin ladan kenan, wani nashi ya fi haka. Ta yi ka je sallan gawan wani da a je sallan gawa ɗaya a dawo a yi sallan a binne, wani a bashi kamar dutsen Uhudu, mafi ƙarancin mai ƙaramin kaso kenan. Wani saboda ikilasinsa da yadda ya ɗau izina da yadda imaninsa yake da takawarsa, za a bashi sama da haka ne. Kun fahimta? Kaso mafi karanci shine mai mislu jabali Uhudin, misalin girman dutsen Uhud. To a ce za a baka irin wannan lada a dalilin wannan kawai, kaga ai lalle falalar darajar ta kai. Kuma hadisi ne wanda yake ingantacce, wanda Imam Bukhari ya ruwaito, wanda yake nuna mana alkhairi da darajar zuwa sallan gawa. Duk da an ce fardu kifaya ne, to amma kar ka bari wai kai kullum ba ruwanka, duk abin da shafi harkan gawa ba za ka je ba. Rashin zuwanka ba shi zai sa ba za ka mutu ba, ko wani tsoro ne ko wai zai sa bare je ba. Sannan zuwanka kuma ba shi zai sa ka mutu da wuri ba. Hasali ma zuwan shi ne fi alkhairi, don shi zai taimake ka ka natsu, ka dawo hayyacinka, ka dawo daga barin ruɗuwa, daga wannan rayuwa da muke ciki na ruɗu.
To wannan kaɗan daga cikin alkhairi na wannan aiki kenan na raka gawa ko sallatan gawa da kuma raka ta kabari. Sannan hadisi na uku a ciki ya ce wa Ummu Atiyya radiyallahu anha qalat, daga Ummu Atiyya Allah ya kara mata yadda ta ce, nuhina an ittiba'il janaizi wa lam yu'zam alaina. Haka ne ko? Na ko ba mu yi shi ba. Wa man salla alaiha, ko wanda ya salla akan salla gagawa, sun maraja'a qabla an tudfan, sai ya koma kafin a binne, fa innahu yarji'u bi qiradin, zai dawo da yankin lada ɗaya. Wata ran uzuri zai sa a yi sallan gawa da kai sai ka tafi uzurrukanka. Yanzu irin yanzu da mai ya tsada, na ɗan sa hankali tun da mai wannan mai sunansa turnibun ya ƙara rikita ƙasar ta hanyar cire subsidy, ko hawan mota ya zama damuwa. Galibi in ka je aka yi sallan gawa sai ka gaba motocin da za su tafi su raka ba irin da ba ne. Ko mun sa hankali akan haka? Mun kula da haka kuwa? To da haka kawai an kira ka, in kana da mota wu za ka tafi, in ka je za ka iya biyo su, kai ko kaɗai ne za ka cusa mota ka tafi, baka damu ba, ka je kai sallan, ko kai kaɗai ne ka tusa ta ka raka gawan. To amma yanzu don an kira ka sallan gawa a can, ko akwai motan ka zura ta ka tafi, sai da buƙata babba, ko sai wanda Allah dan yassare musu da yawa. To sai ka ga masu zuwa galibin an yi sallah din an yi ƙoƙari, to da yawa fa sai kowa ya ƙoƙarin hawan neman mashi ya koma inda ya fito. To ko a hakan ka je ka samu sallan ko baka samu rakiyan ba, manzala ce in aka yi sallan da kai sai ka koma masana'antanka ko gidanka, to za ka koma ne da kikkiɗin yankin lada guda ɗaya kamar girman dutsen Uhudu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Imam Bukhari ya rawaito shi. In kuma ka samu zuwa makabarta aka binne shi da kai, to guda biyu ne zaka zungumo ka dawo da su. Wa an Ummi Atiyya radiyallahu kan bin gawa, mata ba sa zuwa sallan gawa, walam yu'zam alaina, amma ba a tsananta ba, ma'ana an hana amma ba a tsananta hani ba. Waye hana? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muttafaqun alaihi. Wa ma'anahu, an samu ko wannan ko? Yace ma'anan maganar lam yushaddid fi nahyi kama yushaddadu fil muharramat, a hanin ba a tsananta ba kamar yadda aka tsananta wato a wurin haramci. Shi yasa malamai suka kasu kashi biyu, wasu suka ce makaruhi ne mata su yi me, su bi gawa, su je sallan gawa. Wasu suka ce a'a, haramun ne. Jamhur sun tafi akan haramun, haramun ne mace ta je me sallatan gawa, kamar yadda haramun ne mace take zuwa makabarta. Dalilin su shine bayan wannan hanin akwai shi, sannan kuma akwai cewa ita mace da'ifiya ce, tana da rauni ba kamar namiji ba. Mace idan babanta ne ya mutu, ko ɗan uwanta, ko wani da ta sani, ko wata ƴar uwarta, ta iya sai kun je makabartan, in ta ga za ku sa uwar a kabari ko baban, kawai ta falle muku da ihu a wurin. Namiji yana wannan ne ko yana za ka yi da shashshaki irin wanda aka yi magana ɗazu, ko kaga hawa yana fita, ka ji wani irin nishi yana fita, wanda shi ko babu laifi yinsa. Mun fahimta? Amma mace fa za su iya wuri sai su rudar da ku, su rikita muku me wurin ma gaba ɗaya da ihu. Ɗaya kenan, suna da wannan rauni. Sannan abu na biyu, malamai suka ce akwai yiwuwar a garin a samo lada kuma sai a samo zunubi. An ce har da mata da ƴan mata za a cakudu a je makabarta, to za ka ga a ciki za a ainihin wato samu kalle-kalle, a madadin wani ya je ya tsaya ya yi nazarin, ya ɗau izina, ya ɗau wa'azi, sai ya je ya shagalta da kallon wata mace. Mun fahimta? Nan ma sai a samu ɓarna, sai a samu saɓa wa Allah akan wannan. Sun kawo dai hujjojinsu da yawa na illar halartar mace zuwa mai makabarta ko sallan gawa, raka gawa. Mun fahimta? Kuma su suka fi ƙarfi su ne jamhur, wallahu alam. Da haka waɗannan hadisai suna nuna mana na farko falalar shi yanke gawa da binnan sallatan gawa da kuma binta, da kuma irin hukuncin cewa mata bai kamata a shari'ance ga maza a ce su su je sallan gawa ba. Sallan gawa na maza ne a musulunci, haka kai gawa abin ne na maza ne a musulunci, Allahumma sai inda babu mai mazan kwata-kwata.
Wannan kuma darura ce, ad-daruratu tubihul mahzurat. Inda ba namiji sam, ko namijin ɗaya ne ko biyu, sai mata ne su ne za su iya taimakawa, sai su taimaka a je a binne. Mun fahimta? Wannan labas darura ce ta kawo haka. Amma in ga maza, to aikinsu ne wannan. Allah ta'ala ya datar da mu. Za mu tsaya nan insha Allah sai darasi na gaba. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada akai, kurakurai Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.